Dai burin duk masoya shine su ga sun yi aure sunnan manzon tsira, kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata aka ɗaura auren wasu daga cikin masoya, Malam Awal Murtada tare da zankaɗe ɗiyan amaryarsa, Malama Hafsat Muktar Abubakar Sima, wacce ɗiya ce ga Malama Rabi'atu Abubakar Yahaya mai gabatar da shirin Filin Fatwa a kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, a babban masallacin Juma'a na Sheikh Ishaq Yunus Almadani da ke Mataz Road, Sabon Garin Tudun Wada. Auren da ya haɗa 'yan uwa da abokanan arziki. To, shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin wannan ɗaurin auren, ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Sunana Shafa da Baba, wakilin auren ya turo ne mai auren Hafsat bisa sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Hamza Adamu, waliyin Hafsat Muktar Muhammad Awal.
Kai ne waliyin Hafsatu?
Hafsat Muktar.
Muktar ko?
Na aure da ita ga Malam Muhammad Awal.
Ko? Bisa sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan kammala wannan ɗaurin auren ne muka keɓe wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki da suka shaida wannan ɗaurin auren, inda muka ji ta bakin su.
Sunana kamar da na faɗi a matsaya na wakili, sunana Ishaku Adamu na Baba, ɗana ne saboda ƙanwata ta haife shi. Na farko za mu yi Allah godiya wanda bisa yardarsa ne da ikonsa ya kaddara haka ya faru. Alhamdulillah, daga farkon nema har zuwa ɗaura auren yau, ba abin da ban sani ba, kuma ba abin da ban awatar ba gwargwado bisa sunna. Wannan muna fata kuma Allah ya musu albarka, kuma duk kira-kiran da aka yi na zubar da wannan bidiyoyi, da izinin Allah, dama ba tebur ba ce, muna fata za a kiyaye a yi abu gwargwadon hali.
Ni ango ne, amina ne sosai. Ko da yaushe muna gaskiya ina farin ciki matuƙa, kuma ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Mu ma da bamu yi ba, Allah ya ba mu ikon yi.
To, kafin wannan ɗaurin auren, tun ranar Juma'an da ta gabata, iyayen amarya suka shirya ma amarya gagarumin walima a ɗakin taro na Musabaka da ke unguwan Kinkinau a jihar Kaduna. To, nan ma shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin abin da ya faru a wurin wannan walima.
Sai dai tunatarwa, mu tunatar da junanmu, domin ya ce ta malamai, ta sha sunna, ta kwankwaɗi sunna. Amma duk da haka nan za mu tunatar da 'yan kalmomi kaɗan. Ya ke wannan amarya mai girma, wajibi ne a gare ki ki kiyaye haƙoƙin mijinki, ki kiyaye dukkan abin da wanda zai yi a rayuwar shi ya ji daɗi, domin duk wanda Allah ya bashi mace, ya bashi jin daɗin duniya mai yawa. To, muna fata mai gidanki zai yi alfahari da ke da irin tarbiyyar da aka yi miki.
Daga bisani muka garzaya gidan iyayen amarya, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki da suka zo taya su murnan wannan ɗaurin auren.
Sunana Hadiza, jika ta ce, zauna da su lafiya.
Na Muhammad Nasiru Abubakar Unguwa na Fato. Ta ce ina wa kowa da wanda ya zo nan da wanda bai zo, Ubangiji Allah ya saka mai alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya.
Ni sunana Muhammad Kabir Mai Dabino, inkiya kenan. Ni ne yayan mahaifiyar wannan yarinya Hafsa, kuma cikin yardar Allah muna mata addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi a wurin da aka daura, ya ba su zaman lafiya, ya sa duk abin da ake nema na alkhairi Allah ya tabbatar da shi.
Ni sunana Sirina.
Siriri?
Sirina.
Ai, to Sirina, to menene alaƙar ki da wannan amarya?
Yaya ta ce. To, ina jin daɗi da farin ciki, ina musu fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah nuna mana na 'yan baya.
To, su waye 'yan bayan? Su ku kenan?
To,
Daga bisani muka ji ta bakin ango da amarya.
Sunana Awal Murtala. Cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi. Allah nake roƙo ya bani zaman lafiya da zuriya ɗayyiba.
Sunana Hafsa Muktar Abubakar. Alhamdulillah, gaskiya ina farin ciki sosai. Ina godiya sosai, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya sa yanda aka zo lafiya a koma lafiya.
Haka.
Ita ma mai gayya mai aiki uwar amarya ta tofa albarkacin bakinta tare da yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya na ganin wannan rana na ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta.
To sunana dai Rabi'atu Abubakar. To kusan dai in ce wannan ita ce ta biyu. Wala ina matuƙa farin ciki domin ka zauna da ɗa lafiya, ka ba shi tarbiyya na gari, bai janyo maka abin kunya ba, ku ƙare lafiya, ya fi komi daɗi a rayuwa. Duk da mu kowa san muna ɗan faɗa-faɗa, na ce wataƙila ma na daina faɗa saboda mutane sun mun abin da bai yi tsammani ba wallahi. Taimako na jiki, na kuɗi, na ƙafa, na shawar, ba abin da ba an ba wallahi. Kaga yanzu ka kalle ni bilayi na nike ga su suna ta rabon abinci, wala ba abin da zan ce sai dai kawai in ce Allah ya saka musu da alheri.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.